To a gurguje mu dawo kan wannan itaciya mai albarka. Wace za ta gaya mun sunan wannan abun? Wace za ta gaya mun sunan wannan abun? Ha? Na farko, bincike na masana addini ya gwada cewa ganyen zaitun itaciya ce zaitun mai albarka. Har ma malamai suka ce babu wani annabi da yake rayuwa sai Allah ya rayar da shi da icen a inda yake. Har malaman musulunci suka gano cewa itaciyar da ganyen da kuma asalin 'ya'yan da man jikinta akwai albarka bisa dalilai na nassosi da ayoyi na Alƙur'ani. Nan ne malaman musulunci suka ce in ka ɗauki ganyen zaitun kaɗai akan abin da ya shafi cuta ta matsala na farfadiya, da izinin Allah ana samun sauƙi. Domin shi cutar farfadiya cuta ce da take samun ɗan adam, kuma bincike na likitocin addini da na musulunci sun gamsu cewa akwai farfadiya wanda ba ta alaƙa da aljani. To yanzu wannan ganyen zaitun daga cikin fa'idar da take bayarwa, Dr. Ezik dai ba musulmi ba ne, amma da ya tashi bincike kamar yadda wani malami ya kawo a cikin littafinsa Annabatatu Tibbiya Zakartuha Al-Kutubus Samawiya, itatuwa masu amfani da warkar da ɗan adam da aka same su cikin Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Wannan ya sanya shi kuma wannan mutumin da ya ɗauko bincike dan ba musulmi ba ne, amma wancan malamin a cikin littafinsa ya kawo dalilai ɗai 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 guda 13 da suke tabbatar da ganyen zaitun tana warkar da cuta manya da ƙanana. Har ma an yi bincike a wata jami'a a Amurka 2010, suka ce sun gano mutumin da ke ɗauke da ƙwayar cutar HIV, HIV-1, suka ce in yana yawan tafasa ganyen yana sha, ana samun raguwan cutar, garkuwan jikinsa yana hawa. Shi yasa wannan arne da ya ishara da wancan malaminmu na musulunci da ya rubuta mana fa'ida akan fawaid min waraqati zaitun, wai fa'ida daga cikin ganyen zaitun. Shi kuma wannan arnan da ya tashi sai ya ce nine proven olive leaf benefit, mana dalilai shi kuma guda tara ya samu wanda ganyen zaitun yake warkarwa. Dalili na farko, duk mutumin da yake fama da tsananin hawan jini, in jininsa yana hawa har yana so ya taba masa ido, baya gani sosai, in yana tafasa ganyen zaitun yana sha, ana samun waraka da izinin Allah. Mutumin da ke fama da farfadiya, in yana tafasa ganyen zaitun yana shansa kafin ya karya da zuma, yana shansa kafin ya ci abinci, ana samun sauƙi da izinin Allah. Haka mutumin da ke fama da diabetes, wanda yake da diabetes, in yana tafasa ganyen zaitun ya sha shi kafin ya karya, bayan ya ci abinci ya sha, da rana ya sha, bayan ya ci abinci ya sha, da daddare ya sha, kafin ya kwanta ya sha, yana samun waraka. Kuma shan ganyen zaitun yana reducing na risk of cancer. An yi bincike dalilin da ya sa mata suke samun cutar kansa saboda mafi yawa suna shan magani don ƙarin girman nono, ko su dinga shafa wani abu a jikinsu, sai aka gano cewa to wannan yana daga cikin illa. Banda data a cikin iPhone ɗina, da na gwada muku wani illa da aka yi bincike a Turai kuma aka ce illan ya fi yawa Afirka, wai duk matar da take amfani da rigar nono mai ƙarfi, za a wayi gari yana haifar mata da cututtuka guda biyu. Na farko, yana sanya mata ƙuraje, wasu ƙananan ƙuraje, wannan soson da ƙarfen, shi ƙarfen hukin yake yi, wannan soson suka ce akwai mai illa. Mace bata waye gari ba sai ku ga mace tana zaune tana haka, ko ba ku gani a gidan biki? Ha? Ba sa yi wasu ko ta cikin hijabi? Ha? Illar rigar nono. Wasu kuma za ku ga yana takura musu saboda wannan ƙarfen. Shi yasa suka ce yana da matuƙar illa. To in mace tana sha, tana samun sauƙi. Yawan mantuwa da wauta, yaro na zubar da yawu, babban mutum ya zama dolo, amfani da shi yana magani da izinin Allah. Sai kuma waɗanda ƙiba da girma ya musu yawa har suka samu cutar arthritis, sanyin ƙashi, amosanin ƙashi. In mace tana tafasa ganyen zaitun tana sha, yana samun sauƙi. Sannan kuma matan da take fama da matsala na fata, yana killing bacterial and fungal, shine ƙwayoyin cutar da suke shiga mace ta waye gari in kika je anguwa kika yi wanka da wani ruwa sai kaikayi kuraje su feso miki, ko ki dinga samun tabbara tabbaran fata a jikinki. Duk abin da zai bi jininki ya cutar da fatarki, duk abin da zai taɓa fatarki ana amfani da shi naturally. Sannan wanda yake da mai fama da ciwon kunne, In kina tafasa shi ana sha, ana ɗigawa a kunnan, ana samu. Suka ce shi yana curing ne na duk wasu bacterial na fungal. Sannan kuma suka ce duk wani infection wanda yake shiga cikin kunne, in ana shansa ana samun nasara da izinin Allah. Yana improving na immunity system ɗin jikin ɗan adam, wato yawan shansa ƙanƙanin zazzaɓi, ƙanƙanin mura, ƙanƙanin ciwo ba zai sa ki faɗi ba. Yasa aka ce masu alaji, masu yawan mura, masu yawan shaƙewa, kuma tarin da ya gagara, in ana tafasa ganyen zaitun da albasa da tafannuwa ana sha, duk girmansa Allah yana warkar da shi. In kina da ɗa mai kashin haƙori ko yaron da ke da ciwon haƙori, kaɗan ake dafa ma yara. Sannan kuma shi ganyen zaitun, in mutum yana yawan amfani da shi, namiji ko mace wanda yake fama da matsala na cutar mahaifa, musamman mata, domin yanzu ya kai ga cewa a yankin Algeria matan da suke fama da infection, in suka ɗauki wannan suka tafasa suka shiga ciki suka zauna, to da izinin Allah ba za su yi sati ba Allah zai warkar da su. Amma in mace tana fama da fibroid, ana so ta mai da shi ya zama ruwan shayinta, ana samun sauƙi da izinin Allah. Waɗannan.